Mesin kenan wanda ake yi wa ajo yau. To masu kallon ga ɗan nan ya zo sun gaisa, su Dogon Inda, su Sola, su Malo, su Dogon Mamman, su Iya Lili, su Bahagon Bahagon 'yan sanda, su Autan Ziwai, su Shagon Abu Malumfashi, su Sagana, su Dogon Mamman San Inna. Masu kallon mu duk dai sun zo sun kawo gaisuwa ga mai gidan Bahagon 'yan sanda nan ma, ga Shamsin Arewa, ga Sha'aike, ga Aminan Autan Ɗan Bunza, Malam Malam, Shagon Abu Malumfashi, Shagon Bahagon Alkawo, ga Shagon Kosi Laye, ga sunan Bahagon Kudawa, ga su Zakakon Sanin Gurmaɗa, ga kuma mai ƙarfin na Haɗeja, ga shagon wato na Balbalin da dai sauransu. Ga dai sunan sun zo sun ɗauki gaisuwa, suna masa kuma fatan alkhairi da wannan biki da ake yi masa yau. Ga mai gidansa nan Yalo Ɗan Zuru, ga shi kansa wato wani bagurmaɗe wanda ba mu san sunansa ba, mun dai manta sunan nasa. Ya ɗaga hannu ya kalli arewa, ya ɗaga musu hannu. Nan ma ya kalli ɓangaren 'yan ba ruwa na, ya ɗaga musu hannu. Gashi can an tafi da shi, ya kalli kudawa, su ma ya ɗaga musu hannu. Masu kallon mu, to su ma sun masa fatan alkhairi. To masu kallon mu, ga dai Dogon Mesu nan ya ƙara ɗagawa hannu a ɓangaren kudawa. Masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. Yau dai Asabar 27 ga watan 1 shekara ta 2024. Masu kallon mu, rana an ce ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To ga wasa nan ya haɗu tsakanin shagon Shagon Lawalin Gusau da kuma wato mai ƙarfin sojan Kyallu. Gajeren shine mai ƙarfin sojan Kyallun daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma babban shine wato Shagon Shagon Lawalin Gusau daga ɓangaren wato arewa. Ko masu kallon ga dai wannan wasa, ya masu kallon mu, wallahi mai ƙarfin sojan Kyallun na ɓangaren Gurmaɗan ya halaka shagon Shagon Lawalin Gusau ɗin. Masu kallon mu, ga shi ta tafi da shi, za a zagaya da shi. To ga kuma Hayatan Arewa nan wato ya zo ya kama shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madan jiya goga fadan jiya sun san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama.
Nan kuma Sola shagon Autan Ɗan Bunzane da kuma shagon Bahagon Alkawoji su ne suke dambatawa. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu Masu kallon, wallahi Sola shagon autar ɗan bunzan ya hallaka shagon Bahagon Alkawo.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama bale da sanu da fama ɗan abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alikanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama ya koma arewa ya aje kaya.
Wasa nan ya haɗu tsakanin Yalo ɗan Suru da kuma Malam Malam. Masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga turmi na biyu nan ƙara dawowa dai wannan wasa na wannan bikin karramawa da ake na ajo na wato Dogon Messi. Masu kallonmu, ga dai ayya masu kallonmu. Wallahi tallahi Malam Malam ɗin da ya ƙara sheƙe wato Yalo ɗan Surin. Kusan kisa na uku kenan masu kallonmu, sun yi wasa shida a wannan gida. Wannan na ranar ajan Dogon Messi kenan ya zama na shida. Ku biyo mu dai mu ga ta ƙara kasance.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa.
To ga dai iyayen gidan Dogon Messi nan suna yi masa liƙi masu kallon. Gashi nan dai duka dai sun yi masa liƙi masu kallon mu. Masu kallon mu, duk dai mai masu gidan Dogon Mesin ne dai suke ta shigowa ɗaya bayan ɗaya suna yi masa alheri na wannan biki na karramawa da ake yi masa a nan birnin jihar Katsina. Mu Baba Abu kenan, wato mai gidan Dogon Mesin, shi ma ya zo yana yi masa liƙi na karramawa na wannan biki na ajo da aka yi masa. Iyayen dai gidan Dogon Mesin ne suke ta masa alheri masu kallon mu. Nan kuma ɗan soja ne shi ma ya zo yana liƙa masa kuɗi Masu kallon mu. Duka dai yana yi wa kowa fatan alkhairi. Ga shagon, ga dogon Mesin nan ya ɗaga hannunsa yana godiya, yana fatan Allah ya sa alkhairi. Nan kuma Abba O2 ne a tsaye a kusa da dogon Mesin, duk da dai shi ɗan kudu ne, amma suna kewayawa da kowa an tashi biki domin wasa ne ba da gaba ba. To masu kallonmu, ga wasa nan kuma yanzu an take an raba rana tsakanin Ƙarfe na Haɗeja da kuma Ɗan Bici Dogon Inda. Mai dogon wandon shine mai dogon, wato shine ƙarfe daga Ƙarfe na Haɗeja daga ɓangaren wato kudu. Shi kuma mai gajeren wandon, kada ku manta, shine Ɗan Bici Dogon Inda daga ɓangaren wato arewa. To ga dai wannan wasa, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi Ƙarfe na Haɗejan ya kai hari, amma dai bai samu ba.
Wallahi yana ya ɓaci ana baka kyautar mashin ya uba na ɗan bata maganin mai gaugawa, na ɗan bata maganin mai gaugawa ta gaba na farko daga na ɗan bata muna da na guda biyar ba yawa ayi ka sa mata haske tun da wuri yawa ko ku yi da wuri ko ba ku yi da wuri to sai an ida na uban nan ga dan nan ana ajo da dogon Messi shagon dogon auta shagon da sayi nan shagon dogon.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Sai abu Sama'ila kai garbe, kai garbe na uba wallahi na goyin na kana bai sai an mamshe ka kai shagon dogon uwar ka kai da mai ah zo mana zo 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 rage mai fuka abu da uwarka rage mai fuka abu da ah ƙara mai uwarka to shi ke nan a gyara gyara muka abba gyara muka abba la ilaha illallah.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi ga dai ya kawai ya wallahi bai karasa ba, bai karasa ba Dan Bucin. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Dan Bucin da kuma Ƙarfe na Haɗejan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi tallahi an yi bakacen 'yar banza masu kallon mu tsakanin Ƙarfe na Haɗejan da kuma Ɗan Bici Dogon Indan. Allah ya taimaki Ɗan Bici Dogon Indan da ya leƙa lahira ya gano ana ɗan wake. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan dai an dai ƙara dawowa tsakanin Ƙarfe na Haɗejan da kuma Ɗan Bici Dogon Indan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wallahi tallahi ya kora shi har cikin fili, har cikin fili ya kora shi har gurin mai waƙa dan ban, amma an ce a bar shi haka. Ga shi nan dai ana gasar ba da kuɗi, nan ana ba da dubu-dubu Masu kallon mu 500 500, can ma ana ba da kuɗi, kowa an mai wato bataliya ta kuɗi masu kallon mu. Alhaji Mannar ɗan Galadima nan shi ma ya zo yana liƙa wannan kuɗi masu kallon mu. Can ma kuraye ne yake ba da kuɗi masu kallon mu. Ga dai shi nan mai gidan nashi shi ma ya zo ya ba shi kuɗi masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an ƙara take sabo tsakanin Dogon Mamman ɗan San'inna da kuma Shagon Dogon Auta. Mai farin wandan shine Dogon Mamman ɗan San'innan daga ɓangaren wato arewa, shi kuma mai hula a ka da safa a ƙafarsa a ƙaurinsa shine da hula a ka wato da hula a kansa shine Shagon Dogon Autan daga ɓangaren wato kudu. To ga dai wannan wasa nan har yanzu dai ba a kai wani mummunan hari ba na wasan kwata-kwata masu kallon mu tsakanin Mamman ɗan Sanyin nan da dogon Shagon Dogon Autan, amma dai Shagon Dogon Autan ya ƙi tsayawa. To ga dai wannan wasa nan tsakanin dai Dogon Mamman ɗan Sanyin nan da kuma Shagon Dogon Autan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wasan da yana nema ya yi waibuwa. To ga dai wasan nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin dai Shagon Dogon Autan da kuma Dogon Mamman ɗan Sanyin nan masu kallon mu.